إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وأتم المرسلين، حبيب إله العالمين، أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم لا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى، واجعل عواقب أمورنا خيرا يا أرحم الراحمين. ‘Yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa tare da ku ‘yan uwana masu daraja da albarka. Muna ma Allah godiya da ya bamu wannan dama ɗin da za mu kasance tare da ku a cikin ci gaban bahasin da muke yi na musulunci da rayuwa. Mun yi bayanin aya ta farko wadda take nuni da kasantuwar zowa na kalmar canji a cikin littafin Allah subhanahu wa ta'ala, wanda muke fahimtar akwai umarni na canji ko kuma akwai umarni na ka a yi canji. Dama abu biyu ne: ko a yi umarni da kar a yi canji idan har ba a canza fitra ba, haƙiƙanin halitta yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ta ba, tana nan akan shari'arta, tana nan akan turba mai kyau, abu mai kyau, to nan ka gani ana umarni da kar ta canza ne. Sannan idan har ta canza ɗin, to kuma ana umarni mi da ta canza kuma. Kaga kenan lokaci ɗaya Alƙur'ani na Allah subhanahu wa ta'ala yana koya mamu da kar mu yi canji idan har muna akan fitrar da ya yi mu, da kuma mu yi canji idan har shaiɗan ya canza mu. Shi ya ma aya ta farko, wala amurannahum, da take magana cewa shaiɗan zai yi umarni, ya ɗauki wannan alƙawalin sai ya umarni mutane da su kawo canji. To, mun yi bayani na wannan aya ɗin a taƙaice, sannan mun shiga cikin aya ta biyu, wadda ita ma ta nuna mamu cewa Allah subhanahu wa ta'ala shi ba zai canza ba ma daman mu ba mu canza ba, amma idan muka canza, to shi ma ba shakka zai canza daga ni'imomin da ya yi mamu. Har inda muka kawo bayani na wannan aya ɗin, wato ita ce ta zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wannan ayar, kamar yadda muka sha bayani a cikin bahasosi wanda suka gabata, mun ji daga cikin malamanmu wanda suka fassara mamu wannan aya ɗin, har inda muka kawo maganar Allama Tabataba'i a cikin littafin shi na Al-Mizan, wanda ya mamu ishara shi kuma a gulguje, don mu kasance mana a cikin bahasin sosai. Ya yi mu ishara kan cewa aya tana nuni akan abubuwa guda biyu, ɓangarori manya-manya guda biyu. Ɓangare na farko tana kallon shakhsiyan mutum akan kanshi, cewa duk ni'imomin da yake samu da duk kuma farin ciki da baƙin ciki, abubuwa dai ga su nan akasi na rayuwa wanda yake samu masu daɗi da marar daɗi, duk wannan sakamakon canji ne na ɗan adam. Idan ka canza, to babu shakka wannan abubuwan za su canza, Allah zai canza maka su. To har muka ga cewa ya yi bayani akan laifin mutum yana akan kanshi ne, ba zai shafi wani ba. Amma idan aka gangaro kan mustawa ta biyu, ɓangare na biyu, wato ita ce mujtama ko kuma mu ce al'umma ta wannan duniya ɗin, yake cewa laifinta yana shafan laifin wasu. Laifin al'ummar da ta gabata zai iya shafan al'ummar da ke yanzu, kamar yadda al'ummar da ke yanzu laifinta yana iya shafar har waɗanda za su zo nan gaba su ma, kamar yadda ya ce mamata ma Laifi suna kwasa saboda me? Saboda su ne sakamakon abin da suka bari ne waɗanda suke yanzu suke aikatawa. To har ya ba mu misali babba na zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wanda aka umarni sahabbai da kar su yi kaza, suka zo suka yi. Ma'ana kar su sauka daga dutse, kar su sauka daga umarnin da manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ba su na cewa ga da ya kamata su yi yaƙi, ga da ya kamata su tsaya, amma sai ba su ji ba, suka canza. Wannan canjin da suka yi ya kawo canji daga Allah subhanahu wa ta'ala, kamar daman ya riga ya alƙawari ya ce bai canza sai dai idan mu muka canza. Umarni ne na Allah subhanahu wa ta'ala, idan ya zo to a tsaya a kan shi, babu wasa. Har yake nuna cewa al'ummar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, tare da cewa annabi na tare da ita sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, amma da ta canza, Allah shi ma subhanahu wa ta'ala ya canza. Har ma wannan canjin ya shafi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Aka ji ma annabi ar-rahma, annabin rahama sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aka ji mashi ciwo a wannan lokaci din. To duk da yake cewa ya ishara babba ita ce a ƙarshe wadda ba mu yi ba, yake cewa wannan abin da ya shafi shi manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ƙarin daraja ne gare shi, shi ƙarin matsayi ne da kuma samun yarda a wurin Allah. Saboda annabawa duk lokacin da wani abu ya shafe su, to su yana ƙara musu daraja ne fiye da yadda kake zato. Na'am, mu ma idan wani abu ya shafe mu na imtihani kuma muka daure muka yi haƙuri, Allah yana ƙara mu daraja. Amma su sakamakon manya-manyan ayyukansu da suke yi, wanda mu ba irin aikin da muke yi ba ne, idan wani abu ya shafe su, to su ba wai dan sun aikata wani laifi ba ne, a'a, dan al'umma su ne, kamar da muka gani, dan al'umma su ne sun yi laifi. Hakanan a imma alaihi salam, wanda su ma wanda suka san tarihinsu sun gani sun sha wahala sosai. Shin sakamakon ayyukansu ne? A'a, su ba su wani aiki wanda zai sa a yi musu wannan jarabawar. Amma al'umma su da suke tare da ita, idan suka aikata wani abu suka ƙi bin umarninsu, to lallai idan canjin Allah subhanahu wata'ala ya tashi zowa, zai shafi hatta a imma, kamar yadda ya shafi manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kamar yadda muka gani. To shine yake cewa dukkanin gaba ɗaya sai zo da ƙa'ida ta ƙarshe. Allama Tabatabai yake cewa mu sani dukkanin abin da yake shafar wata al'umma, wa kullu wa kaza kullu ma asaba qauman min as-sayyi'ati innama, yake cewa innama tustanad ila a'malihim. Duk abin da muka samu wata al'umma ta aikata ko kuma ta samu na daga wani canji, mummunan canji, duk abin da muka al'umma ta samu, babu wani istisna'i a nan ciki. Ma'ana ba a hidda komai ba, a bar komai ba. Duk musiba da jarabawa da wani bala'i wanda muka gani ya shafi wata al'umma, to babu shakka a ƙarƙashin wannan ayan muna fahimta cewa daga gare su ne, daga ayyukansu ne. Ana raba shi ne daga ayyukansu, ga ayyukansu. Su suka aikata abin. Don saboda da ba su aikata ba, wannan jarabawa da ba ta same su ba. Shi ne yake cewa alama ya rahul Qur'an, saboda Qur'an haka ya gani kuma haka ya faɗa mamu. Wala yara illa alhaq, sannan alqur'ani abin da duk yake gani shine gaskiya. Wa amma ma asabahum min alhasanat fa min Allah, amma duk abin da zai samu mutane mai kyawu, duk abin da zai samu mutane daga ni'imomi, na daga farin ciki, to daga Allah ne. Amma duk abin da zai samu mutane na daga sharri, bala'i, ko ma menene wanda bai da kyau, abin ƙi, to daga mutane ne. Kamar dama Allah subhanahu wata'ala ya faɗa cikin wata aya ta daban yake cewa ma asabaka min hasanatin fa min Allah, wa ma asabaka min sayyi'atin fa min nafsik. Ana ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, duk abin da ya shafe ka mai kyawu daga Allah ne, sannan duk abin da ya shafe ka mara kyawu to daga gare ka ne, kai ne ka canza aiki. Ana faɗa manzon Allah, amma da mu ake, musamman mu ake, saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam bai wani aiki wanda yake mara kyau. Wa arsalnaka linnasi rasulan wa kafa billahi shahida. Allah ya ce na aiko ka manzo ne kai ga mutane, sannan Allah ya isa ya zama shaidu. To wannan muna fahimtar lallai duk ayyukan da zami, duk ayyukan da zami, to Mu yi su da kyawu. In ba haka ba, mun gani sakamakon da zai faruwa. Wannan aya abin da take jan kunnen mu akan shi kenan. Mu yi ƙoƙari mu zama dalilin da za mu kawo canji mai kyau daga Allah subhanahu wa ta'ala. Idan har can da ba muna bisa kan abin da yake mai kyau ba, mu yi ƙoƙari mu kawo canji mai kyau. Mu yi ƙoƙari mu gyara ayyukanmu, saboda Allah yana kallon ayyukanmu. Ku diba, duk da Allah mai rahama ne, mai tausayi, mai lutufi da yawa ga al'ummar shi, amma sakamakon sun canza ayyukansu, to shi ma zai canza. Saboda Allah ya yi ni'imomi gare mu masu yawa, masu yawan gaske, wanda ba su iya ƙilguwa. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Ba mu iya ƙilga ni'imar Allah wadda Allah subhanahu wata'ala ya mamu. Duk dan ya ji hankalinmu mu zo mu bauta mishi, amma sai mu zo mu ƙi. To idan muka ƙi ayyukan da ya ɗan ba mu, wanda kawai su ne ke son mu yi mishi, ko ma mu ce mu yi ma kanmu, don kuma abin yana koma ma kanmu ne, amma sai mu zo mu ce ai ba za mu yi ba. Ku duba, hatta ayyukan ma da za mu yi, ita kan kanta ni'ima ce. Su kan kansu ni'ima ne duk wannan ayyukan da za mu yi. Kar mu yi taɓa zaton cewa wai mun ma Allah subhanahu wata'ala ayyuka ne don ya ji daɗi ko da sauransu. A'a, yana koma ma kanmu ne, saboda sakamakon da za a ba mu kuma kanmu zai koma ma. To shine idan muka fahimci wannan aya ɗin, lallai za mu san cewa Allah subhanahu wata'ala ya yi mu rangwame sosai, sannan kuma ya faɗa mu gaskiyar canjin da muke gani, ya faɗa mu gaskiyar abin da yake kawo canji na rayuwa wanda yake mara kyau. Sannan mun gane me abin da yake tabbatar da canji mai kyau, in dai har muna son rayuwarmu ta zama mai kyau. Sai mu duba a cikin littafin Almawardi, shi ma tafsiri ne na wannan bawan Allah wanda ake cewa tafsirul Mawardi, Annukat wal Uyun. Cikin wannan littafin nashi, shi gaba ɗaya ma sai da ya tattaro mamu, ya bayyana mu wasu ƙungiyoyi na ni'imomi wanda Allah subhanahu wata'ala ya mamu. Kenan dan ya sanar da mu, ya ƙara tunatar da mu cewa ga irin ni'imomin da ya mamu, mu tsaya a kansu wannan ni'imomin, mu gode ma Allah akan wannan ni'imomin, kar mu canza. Dan har idan muka canza, to ƙarƙashin dai wannan ayar da muke bayani, Allah shi ma zai canza. Me zai hana shi canza? Allah zai canza. Saboda mu mun canza, mu ma da ke bayan shi, mu ma da mu ake ma komai na ni'ima muka canza. To shi da ba komai muke mashi ba sai ya ƙi canzawa. Wannan hankali ba zai karɓi haka ba. To shine shi wannan babban malamin Almawardi yake cewa akwai ni'imomi guda biyar manya-manya wanda zai zana mamu don mu kiyaye, kuma dukkansu Alƙur'ani ya yi bayaninsu. In mun kiyaye su, babu shakka to Allah shi ma subhanahu wata'ala zai kiyaye, ba zai canza mun ba, zai tsaya akan alƙawalin shi, saboda Allah shi ba mai saba alƙawali ba ne. Babban ni'ima ta farko ita ce, Allah Mawardi yake cewa lam yaku mughayyiran ni'matan da yake faɗa yana nufin taimako nashi. Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da taimaka mamu akan maƙiyanmu. Ana nuna mani lokaci yayi na mu tai ƙaramin hutu, sai idan mun dawo za mu dasa daga inda muka tsaya.
اللهم صل على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآل محمد.
To ‘yan uwana masu daraja da albarka, bankar mu kuma da sake dawowa daga hutu na takaitaccen lokaci wanda muka tafi. Muna magana ne kan dangogi na ni'imomi manya-manya wanda wannan malamin namu Almawardi ya faɗa a cikin tafsirin shi, wanda ake iya fahimta ƙarƙashin wannan aya ɗin ta zalika bi anna Allah lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin. Yana faɗar cewa babban ni'ima ta farko wadda ya kamata mu kiyaye ta, Allah ya yi mu alƙawalinta ba zai canza ba, Sai dai idan mu muka canza ta wannan ni'ima ɗin, ita ce taimako da yake mamu akan maƙiyanmu. Kun san cewa muna da maƙiya kala-kala ga su nan a tare da mu, a kewaye da mu. Muna da babban maƙiyi shine shaiɗan, wanda wannan kusan kowa ya san babban maƙiyi ne namu wanda bai ɓace mamu. Alƙur'ani ya sanar da mu cewa shi babban maƙiyinmu ne, kuma ba zai taɓa zama masoyinmu ba. Sannan ban da shi muna da kuma maƙiya na mutane, muna da maƙiya ga sunan kewaye da mu. Kai hatta zuciyarmu za ta iya zama maƙiyanmu, saboda innan nafsa la'ammaratun bisu'i illa ma rahima rabbi. Hatta ranmu tana iya umarninmu, wani lokaci za mu ji tana umarninmu da mu aikata saɓo, mu aikata abin da yake mara kyau, kamar yadda ya zo daga Annabi Yusuf alaihi wa ala nabiyina wa alihi salam, yana faɗa cewa innan nafsa la'ammaratun bisu, lalle ita mai umarni ce akan yin mummunan aiki. To kenan ita ma za ta iya zama babban maƙiyarmu, amma Allah subhanahu wata'ala shi ne ya ma fi sanin suwaye maƙiyanmu, shi ne ya fi sani kuma ya sanar da mu wasu daga ciki. Wasu daga cikin mutane ba mu iya gane maƙiyanmu ne, amma Allah subhanahu wata'ala idan har muka tsaya akan ni'ima wannan wadda ya mamu, zai ci gaba da yi mamu ita ta taimako. Ba sai mun kai ga bayanin cewa shaiɗan gashi da yake ƙiyya da mu ba, wannan wani abu ne wanda mun san shi kuma ya kamata kullum mu zamo tare da shi. Ya kamata kullum mu san cewa duk ayyukan da za mu yi kar su zama irin wanda shaiɗan ne yake so. Dan dama ya sha alƙawali, ya sha alƙawali kuma ya faɗa a cikin Alƙur'ani, ya ce zai tsaya akan hanya madaidaiciya don ya ga ya hana mu bin wannan hanyar, don ya tare ta. Shi ya san ta sosai hanyar, zai yi tsaye akan wannan hanyar, muna zowa zai hana mu. Ma'ana duk lokacin da ya ga cewa ka yi imani da Allah subhanahu wata'ala sai ya yi ƙoƙarin ruɗa ka. Wannan alƙawalin shi ne. Sakamakon kuma ya yi ayyuka masu kyawu tun wancan lokacin, shi shaiɗan ya nemi a bashi wannan alfarma. Allah subhanahu wata'ala ya bar mashi wannan daman ba dan komai ba, dan ya rabe daga cikin mutane na ƙwarai daga mutane na banza. Qala anzirni ila yawmi yub'athun. Sai da ya roƙa ya ce Allah ka bar ni, ka bar ni har zuwa ranar da za ka tayar da mutane, ranar tashin kiyama. Ka bar ni har sai wancan lokacin ina raye. Qala innaka minal munzirin. Qala fa bima aghwaytani la aqudanna lahum siratakal mustaqim. Wannan alƙawli ne sai da ya ɗauka. To saboda haka kenan muna da maƙiya kenan sosai, ba na wasa ba. Muna da na mutane, wanda mutane ne wasu da wasu ma mun san su tana yiwa, amma ba mu san maƙiyanmu ba ne. To Allah zai ci gaba da kare mu daga maƙiyanmu ma dama ba mu canza ni'ima ta yarda gare shi ba, ba mu canza ni'ima ta tawakkali gare shi ba, ko kuma ba mu canza wannan ayyuka ba. To waccan ni'ima ta kariya daga maƙiya tana nan. Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da kare mu. Amma abin da ke so gare mu wannan yardai, abin da ke so gare mu tawakkali gare shi. Mazinki tawakkali ga Allah subhanahu wata'ala. Da mun bar wannan tawakkalin da yarda gare shi da miƙa wuya ga dukkanin al'amuranmu gare shi, muka zama muna neman yarda ne ga wani ba ga Allah ba. Muna tawakkali ne ga wani, muna ganin shi ne zai iya mamu wani abu na duniya, ko ma menene, ko min kankanta abin, kan mu saki mu mai da yardanmu ga wani. Don idan muka yi haka, Allah yana kallon mu, ya san me muke yi. To lokacin da za mu canza, lokacin da shi zai zo ya canza, to kar mu yi mamaki don mu ne muka canza. Wannan na farko kenan. Sai dangi na ni'ima manya-manya su ma masu muhimmanci shine kariya daga sharrin maƙiya. Ko da sun yi sharri, Allah subhanahu wata'ala zai kare mu daga wannan sharrin nasu. Can zai taimake mu a kansu. Yanzu kuma wannan kariya ce daga sharrinsu. Ma'ana komai suka kulle kullensu, komai suka yi tohe-tohensu, Allah subhanahu wata'ala zai tsare mu daga wannan kulle-kullen da tohe-tohen. Amma idan mun kare kanmu daga saba ma Allah, Sabo na Allah ga sanan shaiɗan yana raya mamu, nafsin mu tana raya mamu, ranmu yana raya mamu mu yi abubuwa ga sanan mara kyawu. Maƙiyanmu na daga mutane abokanmu suna raya mamu cewa gashi mu yi kaza mara kyawu, amma za mu kare kanmu, mu hana zuciyar nan tamu abin da take so na daga sabo. To idan muka daure muka tsaya haka, to Allah ba zai canza ba. Amma idan muka kasa kare kanmu daga saba mishi, to shi ma Allah subhanahu wataala sai ya bar maƙiya duk sharrin da suke yi ya isa gare mu. Kun ga kenan wannan ni'imar da Allah subhanahu wataala ya mamu tana da muhimmancin gaske, ya kamata mu kiyaye kanmu daga saba mishi dan saboda shi ma kai ya zo ya canza. Sai dangi na ni'ima na uku shine wadata da arziki. Allah subhanahu wata'ala zai ci gaba da linka mamu ni'imomi da arziki na komai, na kuɗi ne, na ‘ya'ya ne, na lafiya ne. Arziki ga yanan kala-kala na Allah subhanahu wata'ala. Ni'imomin Allah suna da yawa, ba mu iya ƙilga su kamar yadda muka yi bayani ɗazu. Zai ci gaba da yi mamu, daɗa mamu wannan ni'imomin. Amma fa abin da yake so gare mu shine idan ya ba mu arziki, ya ce ƙarƙashin arzikin nan akwai haƙƙi da nake so ku fitar, ku taimaki marayu, ku hidda zakka, ku ba da khumusi, ku taimaki gajiyayyu, ku taimaki danginku da 'yan uwanku. Duk ya ba mu umarnin mu yi haka nan. To haka yake so mu yi, mu yi wannan ayyukan in dai har muna son ya ci gaba da daɗa mu ni'imar shi. Mu ci gaba da yin haka. Amma in muka canza, ya ba mu muka taushe, muka riƙe, muka maida shi namu kaɗai, sai dai mu kaɗai mu ci, sai kuma wanda muke so su ci, su kaɗai za su ci, ba wanda Allah shi yake so su ci ko su yi amfani da wannan arzikin ba. To Allah zai zo ya canza shi ma, zai karɓe kuma ya ba wani wanda ya san zai iya yin haka nan. Allah musamman wannan ni'ima wadda muke faɗa ta ukun nan tana da muhimmanci ba na wasa ba. Ku duba ku gani, Fir'aun an samu cewa mutum ne mai kirki, mai badawa, mutum ne mai biyayya ga mahaifiyar shi. Sakamakon haka ya samu tsawon rai. Mutanen Annabi Musa suna ta fama da azabar da yake musu, amma saboda wannan kulawar da yake yana taimakon mutane, arzikin da ya samu yana badawa. Ba mutum ba ne mai rowa, mai taurin hannu, mutum ne mai badawa. Shi yasa su yi tsawon rai. Kenan kun gani, ko da muna son mu yi tsawon rai ne a wannan duniya ɗin, sai mu ji maganar Allah, mu taimaki bayan Allah akan abin da duk ya ba mu, kar mu yi rowa, kar mu gaji kuma kan haka. Ni'ima da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu ba ƙarewa take mishi ba, shi mai bayarwa. Mu ne muke jin tsoron za ta ƙare, har ma muke ganin tunda ta zo bari mu riƙe ta kan bari ta kubce. Shi kuma da ya ba da ta yana son ya baka ne ta zama hanya na wucewa ta isa ga wa'anda ake so, amma kai sai ka riƙe. To ka gani idan kai haka, to Allah zai canza shi ma, sai ga abin ka rasa me aka yi, abin me yake faruwa. Ka zo ka rasa dabara da za ka yi ka kare arzikinka. Me ki kawo haka nan? Saboda ka hana waɗanda ya kamata a ba wannan abin. Wannan ita ce ni'ima ta uku wadda yana da kyau ita ma mutane su kiyaye, kar su canza. Suna canzawa to za su ga canji na rayuwa. Ni'ima ta huɗu ita ce lada da sakamako mai kyau. Tun wannan duniya ɗin mutum zai samu lada da sakamako mai kyau akan ayyukan da yake yi. Ka yi aiki na alkhairi, za ka zanki tsinta shi gaba. Kana yi wannan abu ne wanda kowa ya sani na rayuwa yana faruwa. Ka yi alkhairi ka tsince shi ba ma da jimawa ba. To haka Za mu ci gaba da samun irin wannan sakamakon mai kyau a wannan duniya, a lahira kuma za mu tar da wannan shi ma sakamakon lada da girmamawa daga wurin Ubangiji. Amma fa idan ba mu canza daga imanin da muke akan shi ba. Kenan ana son imanin da muka yi ga Allah subhanahu wata'ala ya tsaya daram. Kar mu taɓa barin wata dama ko kafa ga maƙiyanmu su canza mu imani, su samu mu rauni cikin imani. In hakan ta faru, to lallai Allah subhanahu wata'ala zai daina gwada mu sakamako mai kyau, zai daina ba mu ladar da za mu iya mu samu tsira da ita ranar tashin kiyama. A nan wurin ana nuna mana lokaci ya kawo ƙarshen shi. Za mu dakata cikin wannan darasi ɗin, ƙarshen wannan ni'ima ta huɗu da muka yi bayani. Sai cikin darasi na gaba insha Allah za mu kammala abin da muka ɗauko. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi tayyibin at-tahirin.
إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم. إليك ابتهالي وفيك الرجاء، ومني دعائي ومنك الكرم. إذا ساء حالي وضاق الفضاء، وجدتك يا رب فيما ألم.